Bismillahirrahmanirrahim. Rumbun ƙaya kashi na 31. Abi yana zaune a falonsa. Abi yana zaune a falonsa bayan fitar Sadiq, Raihana ta kira shi. Tun da aka kai ta basu yi magana ba sai yau da ta kira shi. Yana sane kuma bai kira ta ba, ita ma kuma nauyinsa ya hana ta ta kira shi. Murmushi yayi ya ɗaga wayar ta yana jin soyayyar 'yar tasa tilo a cikin ransa. A kunyace ta gaishe shi ya amsa zuciyarsa fes, sannan ya tambaye ta ko akwai wata matsala ne. Girgiza kai ta kamar tana gabansa. Sannan ta ce babu, ya saka mata albarka sosai, ta yi masa godiya suka yi sallama. Dawowar su kenan daga wajen gyaran jiki tare da Khadija. Yau yaya Nabila bata je ta ba, tana da baki a gidan dangin Dr. Faruk, shi yasa ta haɗa su kawai da direba ta ce ya kai su. Khadija na falo ta shigo ɗaki ta ƙara duba wayarta ko Aryan ɗin ya kira ta, amma bai kira ta ba, gashi ta gwada kiran wayarsa a kashe tun da rana. Komawa ta yi falon ta zauna suka ci gaba da hira da Khadija. Amna na zaune a cinyarta tana wasa da wayar tata. Yaya Nabila ce ta shigo ɗakin tana zaune akan sallaya ta idar da sallah tana istighfari, zama ta yi a gefen gadon ita kuma ta gyara zamanta tana dubanta. Wai kuwa kun yi magana da Aryan yau? Ta ce cike da kulawa don rashin zuwan nasa ya fara damunta sosai. Wayarsa a kashe take. To yau kuma na sake gwadawa ko lafiya? Na kira shi ɗazun ma a rufe. Baƙin da na yi ne suka sa na sha'afa wallahi. Ɗaukar wayar ta yi ta kiran lambar nan ma a rufe har lokacin. Karɓar wayar yayin Nabila ta yi ta kira Kamal, sai dai har ta gama ringin bai ɗauka ba. Tashi ta yi ta ce ta ɗauko wayar ta kira can gidan nasu. Malam Yahaya ya ce mata ya fita tun da sassafe. Duk da ta san Aryan dai ba wai ƙaramin yaro ba ne ba da za a yi ta neman sa, amma kuma sam hankalinta ya kasa kwanciya, tana jin kamar ba kalau ba yawan shirin nasa. Ganin yadda yaya Nabilan ta damu ya sa Raihana sanar da ita ya zo jiya da daddare, wanda ita a tunaninta ko tun ranar nan bai sake zuwa ba. Hankalinta ne ya dan kwanta, ta yi mata sallama ta tafi. Shiru shiru tana saka ran zai zo, amma har ukun dare babu labarin sa. Da kyar bacci ya ɗauke ta cikin tunanin abin da ya hana shi zuwa da abin da ya saka ya kashe wayarsa. Gashi tana son ta roƙe sa kar ta bar gashi tana son ta ro Gashi kuma yana ta roƙonta da kar ta bar shi duk rintsi duk wuya, hakan ya ƙara tsaya mata a ranta. Ƙauye ne sosai wanda ya amsa sunansa na ƙauye, ƙauyen ƙayau ma kuwa. A shekaru 2 baya da suka shige babu wani jin daɗi ko more rayuwa a wajen, sai dai kawai ana rayuwa ne gaba gadi ba tare da sun san wani abu wai shi ci gaba ba, balantana su samu arzikin morewa a cikin wani alfanun gwamnati. Aryan ne mutum na farko da ya fara shigowa cikin su, sannan ya yi musu abin da ba su taɓa tunani ko tsammani ba, duk da ba shi da wata alaƙa ko ta kusa da ta nesa da su, illa iyakar wata mai aiki da suka taɓa yi bayan mutuwar momi ɗin, wadda ta kula da Aryan ɗin ta damu da damuwarsa sosai. A ƙarshe Hajiya Zinat ta kore ta saboda yadda take saka ido sosai a kansa. Duk da ya daɗe rabansa da zuwa, amma yakan yi musu aike lokaci zuwa lokaci, sai gashi yau ya zo da uzurinsa da yake ganin a nan ne kawai zai samu abin da yake so. Na farko shine Hajiya Zinat ta yarda da dukkan laifukanta da bakinta, sannan ya samu inda Amma take, daga nan ne zai yi duk abin da zai yi ganin ta karɓi hukuncin daidai da ita. Tunda sun bi duk matakan da ya kamata su bi wajen ganin an yi adalci, amma abu ya gagara. Wai gawa yayi baya sanda ya ƙarasa ƙofar gidan da ƙyar saboda lalacewa hanyar da rashin bi da motar ba ta yi a unguwar sosai. Bacci Hajiya Zina take yi har lokacin, irin baccin da ke cin ƙarfin mutum ba tare da ya shirya ba. Fakin yayi sosai sanda suka fito daga gidan, jin tsayuwar mota. Sun riga sun san da zuwansa dama can, don haka ma yana zuwa suka fito. Hannu ya miƙa musu, maimakon su bashi hannun sai suka ɗan duka cike da girmamawa suka gaishe shi. Ya amsa a sake yana jin nauyin yadda suke masa, bashi da niyyar ko cutar da Hajiya Zinat, amma kuma yana ganin wannan ita ce hanya mafi sauƙi wajen samun cikar burinsa. Zai bar ta ta yi rayuwa a cikin irin wannan mutanen da take ganin har abada su ɗin ƙasƙantattu ne a wajenta. Sannan ya tabbatar bata samu ƙofar sanin komai a kai ba. Wayarta da ke tare da ita dama ya zare ta tun a hanya, ya cire SIM card ɗin ya jefa shi a wani ruwa da suka gani a hanya. Mata biyu ne suka fito bayan sun gama gaisawa da Aryan ɗin, wanda ya kasance gidansu ne su kaɗai a gaba ɗaya rukunin cikin garin, sai kayi yar tafiya mai nisa kafin ka shiga. Dalilin shi yasa suka dawo wannan gidan nasu saboda idanuwan mutane.
Matan nan ne suka rirriƙe Hajiya Zinat, wadda har lokacin take shakar baccinta, suka shiga da ita cikin gidan zuwa wani ɗaki da yayi matuƙar lalacewa. Babu komai a cikinsa sai wata lalatacciyar tabarma da ta gama jin jiki sosai. Zaunar da ita suka yi, amma sai ta bingire daga zaunan tana kiran sunan Aryan ɗin cikin sambatu. Sai da ya gama komai sannan ya sake ɗauko hanya a daren ya juyo Kano. Da duku-duku ko gama tashi ba su yi ba Adam ya fara bubbuga musu gate kamar zai karya shi. A firgice mai gadin ya fito, haka Dr. Faruk shi ma. Shigowa yi gidan bayan ya je gidan Aryan ɗin ya tarar baya nan, ya kira wayarsa kuma a kashe. "Lafiya Adam?" Dr. Faruk ya ce yana kallon sa ganin yadda yake a hargitse. "Ina ɗan iskan yaran nan yake? Waye? Ban gane ba. Aryan yana ina? Ya fito ya gaya min inda ya kai mini uwata, bana son rashin mutunci. Yaushe Hajiyan ta fito?" Yayin Nabila ta ce tana karasowa wajen sanye da hijab akan doguwar rigar baccinta. Duk abin da yaron nan yake ka ce ke ce kika daure masa ƙugu, idan ban da rashin mutunci bayan rufe ta da yasa aka yi a prison har daɗewar haka. Jiya kotu ta ba da belinta amma bata koma gida ba, wayar ta a kashe, haka ma tasa a kashe, ban kuma gan shi a zaman ba sam, ina ya kai ta? Yanzu belin Hajiyar aka bayar Adam bayan laifukan da ake tuhumar ta da shi? Malam, ba ruwanka da wannan maganar, ka ja girman ka. Lallai Adam, to Aryan baya nan kuma na tabbatar babu inda Aryan zai kai ta, sai dai idan wani wajen ta je. Zai dawo ne, ko ma ina ya je ina nan ina zaman jiransa, wallahi wallahi yayi kaɗan. Ya juya fu ya fice. Cikin jimamin abin da yake faruwa suka koma ciki. Hankalin yayin Nabila a tashi ta kira Kamal, tana komawa ciki ta sanar da shi abin da yake faruwa. Yayi matuƙar mamaki da kaduwa jin kotu ta ba da belin Hajiya Zinat din, wanda yake kyauta da zaton duk cikin shirin su ne yasa aka yi masa transfer a daidai wannan lokacin. Ɗakin Rehan ta shiga ta samu ta tashi, suka gaisa, ta tambaye ta ko Aryan din ya kira ta. Dare sosai ya shigo ya wuce ofis ɗinsa kai tsaye ya shiga ya kwanta saboda yadda kansa yake masa wani irin sarawa. Bai tashi farkawa ba sai wajen 6:30 ya tashi da sauri da salati a bakinsa yayi sauran shiga toilet yayi alwala. Ya zo yayi sallah ya roƙi gafarar Ubangiji. Sannan ya koma saman gadon ya zauna yana tunanin abin da ya kamata ya yi kuma. Kusan minti 40 ya ɗauka yana caza ƙwaƙwalwarsa kafin ya tsaya a matsaya ɗaya. Ya tashi ya fito ya rufe ya nufi gidansa yana ci gaba da jin kansa na masa na ƙara sara masa, sannan a gefe ɗaya ya ɗaure sosai. Wanka ya fara ya tsanake ya shirya ya dawo falon ya ajiye tab ɗinsa da zai fita da ita da wayoyinsa da suke a kashe, ya wuce kicin ya samarwa da kansa tea da ɗan ƙaramin biredi, ya dawo falon ya zauna yana kurɓa a hankali. Kiran wayarsa aka yi danna ta ya kara a kunnensa. "Aryan, kana ina?" "Oga sa, kai da kake office kawai tracing ɗina zaka yi, sai ka ga sai dai na ga ka turo mota ko an yi min ɗaukar kaza. Kaga ka ajiye wasan nan a gefe, kana ina? Me ya faru da baka sanar da ni ba haka?" "Ba wani abu, kawai abin da ka ji labari shine ya faru." "Ka tabbata? Amma shine ba za ka kira ka sanar da ni ba? Naga babu amfanin kawai faɗa maka ne kawai. Bayan haka ma maganar bata mini rai take yi. Naji, yanzu ina Hajiya Zinat?" "Ban sani ba, ban ma san ina take ba. Adam ya je ya samu yaya Nabila yana wasu maganganu, wallahi ta tashi hankalinta sosai. Ka sanar da ni idan akwai wani abu a ciki." "Babu komai, zan je gidan nasu yanzu. Please ka kira ta ka ce ta bani matata dan Allah." "Muna maganar serious kana wata magana daban. Please Aryan, ka sanar da ni idan akwai abin da ya kamata na sani din." "Babu fakar, ka damu, shirmansa ne kawai." "Ba za ka gaya mini gaskiya ba ko? To zan gano da kaina." Ya kashe wayarsa. Taɓa baki Aryan din yayi ya miƙe yana kakkaɓa jikinsa kamar wanda abu ya hau masa, ya kwashi sauran takardun nasa yayi waje. Tunda Adam ya tafi, yayin Nabila take tsaye tana kaiwa da komowa tana jiran jin yadda Kamal suka yi da Aryan din akan maganar, domin tashin hankalin Aryan idan har suka yi ƙoƙarin danna shari'ar nan to fa zai ɗauki doka a hannunsa ne wadda ba za ta taɓa so ya shiga matsala ba. Kiran Kamal ne ya shigo wayar ta yi wajen wayar da sauri ta ɗaga. "Ya aka yi Kamal, ka same shi?" "Eh, na same shi, mun yi magana, amma kin san taurin kar Aryan. Bai sanar da ni ba ma, bai bani ma damar da za mu yi magana sosai ba. Don haka yanzu ma ina office, zan kira shi idan na samu."
Zan kira shi da na samu kan labarin insha Allahu. Kar ki damu, babu abin da zai faru. Shi ma ya ce yana hanyar zuwa gidan. Nan zai zo, gare ya zo, ai na san maganar da zan masa. Ni ko biza za a yi wa Aryan ne ya ɗauki matarsa su tafi, wallahi ba na son tashin hankali kwata-kwata. Babu abin da zai faru fa, karki damu, gaskiya ce za ta yi halinta. Na san waye Aryan kuma na san zai yi abin da ya san ba zai yi abin da zai sa shi ya da na sani ba. To shikenan, bari ya ƙara so na ji ko ni zai faɗa mana abin da yake faruwa. Okay, yadda kuka yi dai kya gaya mini insha Allah. Kai ma ka sanar da ni yadda aka yi daga can ɓangaren insha Allah. Aje wayar ta yi, Dr. Faruk ya kalle ta sai ya mika mata hannunsa ya ce ta zo ta zauna. Zama ta yi a gefensa, jikinta duk a sanye kalau. Ki kwantar da hankalinki maman Aryan, kin san fa halin yaron naki, da kin bashi matarsa ma ba duk wannan da duk wannan abun bata faru ba. Ko da riƙe shi nan ko da riƙe fitan nan da kika yi da honeymoon kawai kika tura shi shikenan fa. Ai wallahi ban san za a yi haka ba, dan da ban fara ba ma wallahi. Wani dai mu yi biki a kai lefe da komai nake so a yi, ashe ya ce bari ya samu wani aikin kafin wannan. To wai kin yarda da maganar Adam ne? Kila ma hajiyan wani wajen ta tafi ta huta fa. Na san waye Aryan, tsaf zai aikata wani abun wallahi. Dama daɗi ke hana shi da ni wasu abubuwan da yake, sai kuma Kamal ɗin. To babu ni babu daɗi, Kamal ɗin ma kuma ya tafi. Kana ganin zai bari abin da ya daɗe yana tanadi ya salwanta a ƙanƙanin lokaci? Gashi nan na ji an shigo da mota. Mikewa ta yi da sauri ta yi harabar gidan don ba za ta bari ma ya shigo ciki ba saboda yadda ta matsu. Fakin ya hangi fitowar ta tana kallon site ɗin da yake. Murmushi yayi kaɗan, ya san halin rikicewar ta. Ta sake tattaro natsuwarsa ya ɓalla murfin motar ya fito ya nufe ta, hannunsa zuba a cikin aljihun wandonsa. Fuskarsa take kallo tana son gano wani abun, amma sam ya hana ta. Duk wani yanayi da za ta iya gani a tattare da shi ya nuna mata kamar babu wani abu da yake faruwa. Abin da yake sukar zuciyar tashi duk ya danne ta. Tafiyarsa ta mai da hankali har ya ƙaraso ya tsaya a gabanta cikin sigar zolaya ya ce, "Yayi Nabila, yau tarata kika fito yi ne haka? Me yake faruwa? Faɗa mini maza maza." A ina fa? Game da kes ɗin Hajiya, abin da Adam ya zo yana magana akai gaskiya ne? Oh, Kamal ya faɗa mini ɗazu, kawai shirmansa ne, dan Allah karki biye masa. Matar da ta iya tserewa hukunci daga hukuma, ni ne zan iya ɗauke ta na kai ta ina mato? Gaskiya ko kake gaya mini? Ta kalli ƙwayar idanuwansa. Ku shigo cikin maman Aryan, wannan tsarewa tun a waje haka? Dr. Faruk ya ce yana tsaye jikin ƙofar shiga ciki. Juyawa ta yi ta shiga ciki, Aryan din ya bi bayan ta, ko zama bata yi ba ta sake watso masa wata tambayar. Ya gyaɗa mata kai da cewa ban san komai akai ba fa. Wata katotuwar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, sannan ta zauna. Barka da gida dakta. Barka dai ƙanina, ya angwanci? Murmushi Aryan din yayi, tunowar da yayi ya gan shi ranar, ya kuma san da biyu ya tambaye shi angwancin, dan a ƙarshen muryar tasa ta nuna sigar tsokana. Ango ka sha kamshi, gashi dai wannan yarar taka ta hana ka matarka, ban san me take nufi da mu ba. Idan kuma sai mun kai ƙara wajen daɗi ne, to ko za ku kai sai na gama shirya kanwata, shi ma daɗin ba zai ce komai ba. A'a, zai yi faɗa fa, ai ba haka ake yi ba. Ke haka aka miki da aka aura mini ke da aka aura miki ni aka aura maka ni dai, tace tana dariya. A'a, kin dai ga haɗaɗɗen gaye kika nace kika ce idan ba shi ba sai rijiya. A hab, ai kullum aka tashi magana haka kake cewa, bayan kowa ya san ba haka ba ne ba. Haka ne ai ko Aryan haka ne, ya ce yana murmushin jin daɗin yanayin rayuwar tasu. Gashi simple mutum mai raha da iya tafi da iyali ba tare da cin mutunci ba. Zaman su lafiya lau, babu wata matsala, hakan yana bashi sha'awa. Wani lokacin shi kadai sai yi ta hasashen dama hakan ce take kasancewa a tsakaninsu da daɗin su. Aryan, yayin Nabila ta kira sunansa, jin ana magana bai ce komai ba. Ya tafi duniyar tunani har bai ji tambayar Dr. Faruk din ya jeho masa ba. Dakta ne yake maka magana. Sorry sa, ban ji ba ne ba wallahi, na tafi wani tunanin. Cewa ne yanzu shikenan haka zaka zuba ido a hana ka matarka ko dan kewayowa ai ya kamata ka ringa yi. Shiru yayi yana dariya ƙasa ƙasa, bai san yayin Nabila ta riga ta san da zuwan da yayi ba, wanda ya zata shine kawai. Duk yadda aka yi dakta, ni bani da matsala. Au haka kace? Wai me ya faru ne? Ko dai Aryan yana ɗan leƙowa ne? Baya leƙowa ƙanina, ba haka yake ba. Anya kuwa? To yaushe ya zo? Kin hana shi, kin ce har kar ya zo shi. To shikenan, shiga ku gaisa Aryan, kar ka biye ta yayar nan taka, ka je ka sake kafa gwamnatinka. Kai kake zuga shi ko laifi na yi? Yi mana, na ce sai na neme shi ai. Sai ki sa a toshe ƙofar baya, dakta ya ce yana miƙewa. Na'am, no, ban ce wani abu ba, mu je ki taya ni shiryawa na wuce ofis kar na makara. O Aryan, ga hanya nan, sai an jima. Ta ce tana miƙewa ta bayan dakta da yake dariya. Dan jim yayi a zaune kafin ya miƙe ya nufi ɗakin da take kansa tsaye ba tare da neman Excuse ko knocking ba. Ya murda ƙofar ya tura kansa ciki. Wanka ta yi ta fito, tana zaune tana shafa lotion a jikinta, wacce ta yi wani irin sulɓi da kyau. Farko da ta ji an murda ƙofar ta ɗauka yayin Nabila ce, duk da ba ta shigowa kai tsaye, kuma ba za ta so a ganta a haka ba dan tana da kunya, amma bata yi yunkurin tashi ba saboda ta riga ta san kafin ta ce ta tashi ta saka riga ta shigo. Don haka gyara zama ta yi sosai a haka ta tashi kuma ta shigo sai kun dan ta san idan ta shigo sai kunyar ta fi haka. Kamshin turarensa ne ya fara iso mata kafin shi ɗin da kansa ya bayyana a tsakiyar ɗakin, kasancewar ɗakin bashi da wani girma. Matsananciyar kunya ce ta rufe ta, ta sunkuyar da kanta, ta gagara ko da ƙwaƙwaran motsi ne. Bai tanka ba, bai kuma matsa daga inda yake tsaye ba. Yana kallon ta yana nakaltar yanayin da ta shiga. Tun daga saman kanta zuwa 'yan yatsun kafarta ya bi da kallo kafin ya ajiye idonsa akan gashin kanta da yake a buɗe kuma a sake ba tare da ta saka ribam ta kama shi ba. Kusan mintuna 3 ya ɗauka yana tsaye a wajen da yake kafin ya tattaro kansa ya ce, "Tashi ki sa kayanki." Kasa tashin ta idan ta san idan ta tashi to kunyar sai ta fi mata ta ɗazu. "Tashi ki sa kayanki ko na zo na saka miki da kaina," ya sake faɗa mata cikin muryarsa da take nuna gaskiyar abin da zai iya aikatawa din. Kamar ta rushe da kuka haka ta tashi tana ƙara jan tawul ɗin da duk da ya ma ki sauka sosai. Ta ci gaba da jan jikinta tana matse shi har sai da ta ƙarasa wajen da kayan nata suke. Ta buɗe wardrobe ɗin kayan, wanda buɗewar da ta yi ya bashi damar ganin bayan nata sosai. Tauna ƙasan lips ɗin leɓensa ya yi, ya kaɗa kai ya ƙarasa wajen da ta tashi ya zauna yana ɗaukar lotion ɗin nata ya hau duba jikin kwantena ɗin. Ganin kamar hankalinsa baya kanta ta yi saurin ɗaukar kayan za ta shiga toilet, ya dakatar da ita ba tare da ya kalle ta ba. Ya ci gaba da duba abin da yake dubawar. Fasa shiga toilet ɗin ta yi duk da ba haka ta so ba. Ta ɗauki doguwar rigar da ita kaɗai take jin za ta iya sakawa ba tare da ta ƙara kunyata ba, ta ɗora ta a saman tawul ɗin. Tana ƙoƙarin zura kan rigar ne ta ji an riƙe rigar kam. Kicin sakawa ta hauyi ya hana ta duk wani yunƙurin da za ta yi. Ya saka hannu ya bincike rigar daga kanta ya rungume ta a jikinsa. Saura kiras ta saki tawul ɗin saboda yadda ta shiga shocking. Sai ta ji ya taya ta riƙe shi saboda kar ya saukan. Abin da ya bata mamaki, ta kalli fuskar sa ya dan harare ta kaɗan sannan ya ce, "Idan na saki tawul ɗin nan ya faɗi ai na kaɗe har ganye na, don haka ki ƙara riƙe shi gam. So kawai nake na ji wani abu," ya ce yana kashe mata ido ɗaya. Barin kallonsa ta yi don ta gane abin da yake nufi, ta yi gajeren murmushi ba tare da ta bari ya gani ba. Sai da yi kamar minti 2 sannan ya sake ta yana matsawa baya. "Ki sauri ki sa rigar taki."